Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 65. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 65. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gwara na mutu a nan da na bi karuwa irinki. Wayyo Hajiya ji tai kamar Mahir ya watsa mata garwashi da ya kira ta da karuwa ido cikin ido. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ganin yadda kalaman ya yi mata zafi ya sa ya ɗan yi murmushi ya ce, ban san ya aka yi na all this shekaru da ke ba, but I regret every second da minute da na yi da ke a rayuwana. And da na sake kuskuren nan, gwara na yi mutuwa mara daraja kafin nan na ƙara zama da karuwa like you. Runtse idanu a Hajiya ta yi cikin jin zafi da raɗaɗi. Mari ya ɗan yi murmushi ya ce, kar ki ƙara ambaton sunan nan, sunan matata a bakinki da bai da tsarki. Bude idanu Hajiya ta yi ta kalli Mahir cikin fushi sosai ta ce, wato duk da an kawo ka nan har yanzu da kai ba kai ladabi ba ko? Daga ɗaga mata gira ɗaya yayi cike da iskanci ya ce, baki koya min komai ba mommy, only how to fuck kika koya min. Ya ɗan yi murmushi tare da lashe lips in irin ɗan duniyan nan ya ce, and to be honest, it was a good thing. Ya sake shiru kafin nan ya kanne idanuwa ya ɗan cize lips ya ce, yanzu ina da tsaftatacce, killatacce, super tight, hot. Ya dinga kirgo su din. Wanda na killace kuma na aura, wanda kuma iya nawa ne ni kaɗai, ba wanda zai shiga wurin. Halattacciya mai tsinannen daɗi. Wayyo, wato ko kai ne ka ji yadda Mahir ya yi maganan sai ka kama da wuta. Kamawa da wuta Hajiya ta ta zabura ta tashi tsaye tana kallon Mahir ta ce, ni kake ma wa rashin mutunci Pablo? Wani matsiyacin kallo ya mata ya ce, kirama idan kin isa. Dukan ƙirji Hajiya ta ce, to wallahi wallahi ƙaryan iskancin ka kake. Na rantse da Allah sai na sa an cire kaciyan gabaki ɗayan gada mai ma za ka ƙara iskanci har ka ci wata. Wani kalan sakin makirin dariya Mahir ya buɗe kafan shi ya kalli gaban shi da idanuwa ta saman wando ya kalle ta ya ce, kwalelen ki dai ke da ita har abada. Abun nan da kike gani na Fatima ne ita kaɗai, babu wacce ta isa ta taɓa. Haba haukacewa ne Hajiya ta fara ɗura ma Mahir ashar ta ce, wallahi zaka ci bura ubanka. Ƙaryar bariki kake. Zan gwada maka mu ne a bariki, duk wanda ma ya zo daga baya ne muka ya same mu a ciki. Na rantse da Allah sai na sa an yanke maka gaba. In ga uban me wata mace za ta sake so a jikinka. Dan ban ga abin da kake da shi ba banda ita. Baka da galihu, baka da tsatso, baka da kyau, baka da background. Cikin ɗan iskancin nan Mahir ya ce, ina da network Alhaji, kuma na ce kwalelenki ba ni ƙara baki, ba zan ƙara ɗaura ki akan network ɗina ba. Na Yasmin ne yanzu ita kaɗai, my wife, my wife. This big machine gun belongs to her, just her only, only her. Haba Hajiya sai kuka sai wiwi da ƙarfi sosai da yasa security suka zo. Ana buɗe ƙofa ana shigowa ana tambayan Hajiya lafiya ma yadda ke zaune tashi ya wuce abin shi ciki. Hajiya cikin kuka ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai Pablo, ka cuce ni wallahi wallahi, idan ma asiri kai mini sai na je an warware ta. Na yi nadaman cinka dan ya zame mini azaba da jaraba da ukuba a rayuwana. Tunda na ɗanɗana gindinka na rasa kaina, na rasa rayuwata, babu wanda yake sani natsuwa banda kai ƙazami. Ka zama mini HIV da AIDS. Allah Ubangiji ya tsine ma kowane wanzami ne ma da ya maka kaciya a gidan yari da aka haife ka. Ya feƙe ka da kyau, ya sullaye ka shegiyar abu, sai shege masifaffen daɗi, shege ɗan iska, tijararren yaro kawai mai buran doya. Ɗaya daga cikin security da suka zo ya ce, haka Hajiya ya wuni akan wata yarinya da ta zo ma, wallahi haka ya wuni akan ta ya ƙi fita. Zaro idanu Hajiya ta kalli security da ya magana. Sauran security suka kalle shi su ma irin me haka kake faɗa. Da sauri Hajiya ta ce, bawan Allah faɗa min me ya faru, zan ƙara muku kuɗi wallahi, kada ku mai faɗa, ku bar shi ma dan girman Allah, kada ku masa faɗa, ku bar shi ya faɗa min. Yaro na ne Pablo, yaro na ne, su gabo ɗina ne. A ɗan tsorace yana kallon su ya ce, wato ta zo jiya da ya ce matar shi ne suka tafi private room. Wallahi Hajiya yadda yake cin yarinyar nan sai daga bana ya tashi, dan ni ke gadin wajen tun safe da ta zo har yamma suke tare. Kin ji ƙaran da ɗakin ke yi kamar ma ana yaƙi, ga gurnani da shi ma ke yi kamar wani kura, amma ke su ga momin shi ya aka yi ma kika bari ya fara son wata, ita ma daga gani ma ta kasa hakura ta biyo shi gidan yari ya mata aiko ya yi aiki wallahi.
Domin ni nan ni zan ba da labarin abin da ya faru a wurin. Haka ya dinga gaya mata yadda Hajiya ke kuka kamar ƙaramar yarinya, wi wi wi. Jin Mahir ya ci Yasmin har ma ana jin sa, tana tuna yadda ƙarancin ta ke cika falon sama idan yana yi kishi kamar zai kashe ta. Wato yana nan gidan yari, ita tana can tana murna ta raba su, ashe a gidan yari ma cin abincin shi yake. Dan iskan jarababben yaro kawai. Komawa ɗakin shi Mahir ɗin yayi, yana kwanciya shi akan gado tare da fuzar da iska. Ya rasa ma me yasa gaban shi ke ta faɗuwa, ya kasa samun natsuwa a ran shi saboda Yasmin. A lalace a lalace ranan ya wuni ya kasa cin abinci, sai dai ruwa ruwa, dare zai zo bai runtsa ba. Washe gari ya sha Lipton yana zaune shi kaɗai kamar ƙarfe 10 na safe wasu security guda biyu suka zo da 'yan sanda guda biyu aka buɗe ɗakin. Hakan ya sa ya ɗago kanshi, Obama ya gani da wani ɗan sanda. Obama ya ce, "Let's go, yau ne zaman kotun ku a shari'a court." Haka nan Mahir ɗin ji yayi gaban shi ya faɗi, a hankali ya taso ya fita yana ma Obama da ke riƙe da handcuff wani kallo. Aka sa mai handcuff ɗin a hannuwan shi sannan suka wuce. Obama ya ce, "You seems to be enjoying new home ɗinka, Mr. Pablo Escobar." Kallon shi Mahir yayi bai ce masa komai ba, ya ɗauki kai haka suka fita. Bayan wani prison aka saka shi aka kulle sannan aka ja mota. Motocin 'yan sanda na gaban su da bayan su. Wuraren ƙarfe 11 suka je kotu, ga 'yan midiya ciki a gaban kotu, aka zagaye Mahir ana jefa mai tambayoyi yanda 'yan sanda na ture su aka jiya shi aka wuce da shi cikin kotu. Yana shiga kotu ya ga su Baba zaune duka family, ga Yasmin zaune kusa da Baba tana sanye da maroon hijabin kanta a ƙasa. Ɗayan ɓangaren kuma su Baba ne da Hamad da Mala duk suna kallon shi da kuma mutane da dama da suka cika kotun da bai san su ba. Ɗauke kan shi ya maida kan Yasmin da kanta ke ƙasa, sai kallon ta yake har aka wuce da shi inda zai zauna bata ɗago kanta ba. Ya zauna kusa da Ahmad lauyan shi. Alƙali na shigowa sai da ya settling down sannan mai magana ya tashi ya ce, yau an taru a kotun nan ne mai albarka don sauraron ƙaran da kwamishina na police Malam Ibrahim Ibrahim ya shigar a kotun nan kan wani kasurgumin ɗan ta'adda da aka fi sani da Pablo Escobar, wato Mahir mai harkan miyagun ƙwayoyi, ya aure mai ɗiya, yana neman kotu da ta raba auren da ke tsakanin Pablo da ɗiyar shi Fatima. Ya juya ya ba ma alƙali takardu. Karɓan takardun alƙali ya dudduba na kusan minti 2 sannan ya ijiye komai ya ɗago kanshi ya ce, mahaifin yarinyar da ya shigo da ƙara ya fito. Miƙewa tsaye Baba ya da ya ci manyan kaya ya kafa hula ya fito ya je ya tsaya. Alƙali ya kalli Baba ya ce, ka san menene aure? A natse Baba ya ce, eh na sani. Ka san hukuncin aure? Eh na sani. Baba ya ba da amsa with full confidence. Alƙali ya ce, menene dalilin ka na saka wannan ƙaran? Me yasa baka bar ɗiyarka ta sa ƙaran da kanta ba? Da sauri Baba ya ce, ni ne mahaifin Fatima. Na san menene alkhairi a gare ta, menene sharri a gare shi. Na san menene guba a rayuwa, na san menene abu mai. Baba ya ba da labari daga farko har ƙarshe yadda Mahir ya shigo rayuwarsu ya auri ɗiyarsu. Alƙali duk ya saurare shi bai masa interrupting ba. Ya karaɗe da an akan wani dalili za ta zauna da auren wanda aka yanke ma hukuncin kisa a gidan yari. Ya ƙare maganan da haka. Sosai alƙali ke kallon Baba kamar ma bai san mai karantan wani abu a game da Baba, sannan ya ce, je ka zauna. Wucewa Baba ya je zauna ran shi fes. A natsi alƙali ya ce, Fatima ta fito. Da daga kanta ta yi Yasmin ta kalli kanta a hankali, gabanta na faɗuwa, jikinta ya hau rawa. Da sauri Baba da ke kusa da ita ya dafa ta yana kallon ƙwayan idanuwan ta ya mata whispering a kunne, je ki, kar ki ji tsoro, duka abun da na faɗa miki shi zaki faɗa. Gyaɗa ma Baba kai Yasmin ta yi a hankali sannan ta miƙe tsaye kanta a ƙasa ta wuce ta je ta tsaya. Mahir sai kallon ta yake kamar zai haɗiye ta da idanuwa, amma ta ƙi yadda ta kalli ko inda yake. Sai da aka sa ta rantse sannan a natse alƙali ya ce, ya sunanki? Shekarunki nawa? Introduce kanki. A natse Yasmin ta ce, sunana Fatima Ibrahim, shekaruna 20. Ina NCE 1 a FCE inda nake karantar Islamic Studies Education, sannan ina aikin catering. Kallon ta alƙali yayi in the eyes ya ce, ki mini kimanin wata nawa kenan da kika san mijinki Mahir daga lokacin da ya kidnapping naki zuwa yanzu kusan wata nawa kenan? A hankali Yasmin ta ce, kusan wata 4 kenan zuwa 5. Rubutu alƙali ya ce, kimanin tsawon lokutan nan ya taɓa cutar da ke daidai da sau ɗaya? Mari, duka, zagi ko dai wani abu na cutarwa ya taɓa yi miki? Girgiza kai Yasmin ta yi a hankali ta ce, a'a, bai taɓa cutar da ni ba. Rubutu alƙali ya fara yi sannan ya ce, da gaske da ƙarfi ne ya yi aure ki?
Shiru Yasmin ta yi kanta a ƙasa ta kasa magana, but babu alaman wasa alƙali ce, "Ba ni amsa, kina ɓata min lokaci." Dago idanuwa Yasmin ta yi a hankali ta kalli baba da idanuwa ya mata magana, hakan yasa a hankali ta kalli alƙali ta ce, "Eh." Lumshe idanuwa Mahir yayi a hankali. Dole alƙali na lura da komai da ke faruwa cikin kotun shi. Ya ce, "Me ya ce miki?" Hawaye ne suka zubo daga idanuwan Yasmin, a hankali ta ce, "Ya ce idan ban aure shi ba sai ya kashe mamana da babana da duka familin mu." Alƙali ya rubutu sannan ya kalle ta ya ce, "Bayan aure ya taɓa tursasa ki ki yi wani abu? Ya kula da ke da so da girmamawa koko wulaƙanta rayuwar ke yake miki cin mutunci?" Sake kai hannuwa ta yi ta share kwalla da ya zubo mata, sannan ta buɗe baki za ta yi magana, alƙali ya kira sunan Fatima. Ya kira sunanta Fatima. Da sauri ta kalli alƙali. Mahir ya nuna mata da yatsa a zaune ya ce, "Kalli mijinki Mahir, ki bani amsan tambayata." Ko kaɗan Yasmin bata so ta kalli Mahir ba. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta sauke idanuwanta kanshi a hankali, kwan idanuwanta suka haɗu ta nashi. Sun yi ja, looking weak. Ga kuma alaman tsoro, kuma irin tsoro sosai ɗin nan. Da sauri ta kai hannuwanta guda biyu duka ta ɗaura akan fuskanta ta ɗan fashe da kuka ta ce, "Dan Allah alƙali, ka raba auren mu kawai. Ni abin da nake so kenan, bana son waɗannan tambayoyi. Ni bana son shi. A raba auren mu. Ya sake ni." Wani kalan washe baki baba Yasmin ta gama biyan shi duniya da lahira. A hankali Mahir ya sauke kanshi ƙasa, jikin shi wani kalan mugun sanyi for the first time a rayuwar shi baki ɗaya yau sai ya ji ya ba ma kanshi tausayi sosai. Alƙali ya daɗe yana rubuce-rubuce sannan ya ɗago kanshi ya kalle Yasmin ya ce, "Tafi ki je ki zauna." Ya kalli Mahir alaman shi ma ya zo, hakan ya sa Mahir ya tashi a hankali, jikin shi ji yake kamar zai faɗi, jikin shi gaba ɗaya babu ƙarfi ko kaɗan. Ya wuce ya tsaya shi ma ya runtse idanuwansa sannan alƙali ya ce, "Me yasa ka biyo ta Basaja ka aure Fatima?" A natse Mahir ya kalli alƙali ya ce, "Saboda ina son ta." Alƙali ya gyara zaman glass ɗin idanuwan kan idanuwan shi yana kallon Mahir ya ce, "Saboda kana son ta shi yasa zaka ce mata sai ta aure ka ko ka kashe iyayenta? Bayan ka san yarinya ce ka tsorata ta ka aure ta?" Dan ajiyan zuciya Mahir ya sauke ce, "Idan da na so alƙali a lokacin zan iya kidnapping Fatima na ɗauke ta, babu wanda zai ƙara ganin ta." Yayi magana yana kallon baba da ke kallon shi. Mahir ya ce, "Amma ban yi haka ba saboda soyayyen da nake mata was true. Ni karan kaina ban taɓa sanin zan so diyar wanda ya ƙwace min kayana ba, diyar wanda ke nema na ya kulle ni. Ban taɓa son wata a duniya ba sai Fatima. Na san waye mahaifinta, inda a ce na zo a criminal ɗina ko zan mutu ba zai taɓa bani aurenta ba. Kuma ni son ta nake yi da aure ba da fasikanci ba, shi yasa na zo a Basaja ya ɗauki auren ɗiyar shi da kanshi ya bani. Inda na zo a criminal ba zai taɓa bani aurenta ba. Haba, zo ka ji ƙananuwan magana kus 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 a kotu yana kallo. Wasu na cewa haka ne, wasu ma cewa suke soyayya ba ta san kowa ba, ko kai boka ko kai wane ne, in ta tashi kama ka kama ka za ta yi, ita babu abun da ba za ta aikata ba." Sai da aka yi oda sannan aka yi shiru. Alƙali da ke kallon Mahir ya ce, "Iyaye na da ikon zaɓa ma yara mazaje na gari. Kowa ya san cewa kai kana harkar miyagun ƙwayoyi, tabbas babu uba na gari da zai so ya haɗa aure da kai." Baba har wani gyara zama yayi yana murmushi, alƙalin nan na faranta mai rai. Juyowa Mahir ɗin yayi ya kalli alƙali inda ido cikin ido ya ce, "Sana'ar mutum, aikin da mutum ke yi baya tantance kai nagari ne ko kai ba nagari ba ne. Zuciya ita ce komai na mutum. Zuciya is what define human. Zuciya shine zai nuna mutum. A matsayinmu na mutane ba za mu taɓa iya cewa wannan mutumin arziki ba ne saboda yana aikin ƙwarai. Wannan shaiɗan ne. Wannan shaidan ne saboda yana aiki mara kyau a gabanmu. Ba za mu iya ce wannan shaiɗan ne saboda yana aiki mara kyau a gabanmu ba. Allah kaɗai shi ya fi kowa sani. Akwai wacce ta taɓa kallo na duk da ina sai da kayan shaye-shaye da sauransu ta ce min, 'You are a good man, Mahir." Ya ɗan yi shiru tare da yin murmushi. Yasmin ta ji jikinta ya yi sanyi don ta san ita yake nufi. A natse Mahir ya ce, "Ita ce mutum na farko da na taɓa haɗuwa da ita a rayuwana da bata kalle ni a matsayin drug dealer ba. She looking at me for me. Ni asali na Mahir, and that person is my wife, Fatima." Gangarowa hawaye suka yi daga idanuwan Yasmin, da sauri ta share su da bayan hannuwa. A natse Mahir ya sauke ajiyan zuciya ya kalli alƙali ya ce, "Yallaɓai, I'm not trying to be rude, but akwai abun da ake ce ma ƙaddarar rayuwa." Ya sake yin shiru tare da lumshe idanuwa ya ce, "Ba kowa aka haifa da silver spoon a baki ba. An kawo ni yaro An kawo ni yaro is as lucky as matata Fatima da Allah ya bata iyaye that can go to any limit to protect and guide her, sannan su zama mata was best for her. Mahir ya dan fuzar da iska, ya dan dakata da magana dan he is getting too emotional. Yau yana so inda ke mai ciwo, wani ɓangare na rayuwar shi da baya so a yi magana akai. A hankali Ahmad ya share hawaye yana kallon Mahir. Kotun aka yi shiru ana kallon shi, a tashi baba for the first time ever sai kawai da ya ji wani iri a ran shi da magana da Mahir din yayi. Hakan yasa ya kalli fuskan Amme, kamar ma yadda Amme ke ta kallon Mahir, ita ma bata ko kyafta idanuwa. Mahir ya kai kusan minti 2 a haka sannan ya kakalo murmushi hankali ce, "Ba justifying laifina nake ba, na riga da na accepting laifina, na bar mahaifina baba ya hukunta ni daidai laifina. Ban yi gardama ba, na ba shi dama kuma na bi duk abin da aka ce. Ban yi musu ba. Ban yi musu ba dan isa da na ko me ya mini, I deserve it. Ni na mai laifi babba. Abin da nake ƙoƙarin faɗi a nan shine mutum kan tsinci kanshi a wani kalar rayuwa, amma ko ma menene abin da yake yi baya nuna cewa ba zai canza ba. Sannan babu wanda ya fi ƙarfin so don halitta ce. I accept all laifuka na, but one thing da ba zan taɓa nadama a kai ba shine aure na da Fatima. Da za a tambaye ni zan ƙara bi ta hanyar da na bi na aure ta, zan ce eh, I will do that again and again and again, 'cause ina son Fatima. I love Fatima. She's light and blessing a rayuwana. She's komi nawa and I am sorry, but koma me za a yi min, ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Idan bakina ake jira a nan na furta kalmar saki gare ta, wallahi ba zan taɓa iyawa ba." Kowa kallon Mahir yake a kotun, har shi ma mutum kan tsinci kanshi a wani kalar rayuwa, amma ko menene abin da yake baya nuna cewa ba zai canza. Kowa kallon Mahir yake a kotun, har alƙali, hatta baba kallon shi yake. Yasmin ta kasa kallon shi. Ajiyan zuciya alƙali ya sauke ya ce, "Ina son ganin Jos Mahir da Fatima a ofis ɗina. Kotu za ta je break na minti 15." Alƙali ya tashi ya fita. Yanda 'yan sanda suka kama Mahir suka wuce da shi, baba ya kama hannuwan Yasmin ya tafi da ita. Ammi ta bi baba da kallo. A hankali baba ya buɗe ƙofar ofis na alƙali ya shiga tare da Yasmin. Mahir na ciki yana zaune. Alƙali ya ɗago kanshi strictly ya ce, "Fatima kaɗai nake buƙatan gani a nan." Ba dan baba ya so ba haka ya juya ya fita. Ƙarasowa Yasmin ta yi ba tare da ta kalli Mahir da ke kallon ta ba. Ta zauna akan kujerar da ke kusa da na Mahir ɗin. Alƙali ya nuna mata. Sai da ta zauna alƙali ya kalle su su biyun ya ce, "Fatima, mahaifinki ya kawo ƙaran nan. Yana da enough hujja da dalili na son a raba auren nan duba da kalan mijin da kika aura. Sai dai kuma mijinki mutum ne da ya amsa laifin shi, yanzu haka yana kan karɓan hukuncin shi ne. Sai kuma duba na biyu da na yi shine kin faɗi cewa bai taɓa cutar da ke ba in any way ko tursasa ki ki wani abu. Hakan shine dalili na da zai sa ko zan raba auren hujjojinki zan amsa, ba na mahaifinki ba. Zan ba ku kamar minti 5 ku shiga wancan ɗaki." Ya yi musu pointing wani ɗaki da ke corridor cikin ofis ɗin ya ce, "Ku yi magana ku fito. Ku same ni, ina jiran ku a nan. Magana ya zama magana na fahimta za ku yi, ba ruwan iyayenku a ciki. Ku tashi ku je ku yanke ma kanku hukunci." A hankali Mahir ya tashi ya wuce ɗakin. Alƙali ya kalli Yasmin da ta kasa tashi ya ce, "Tashi ki bi shi." Tashi Yasmin ta yi a hankali ta bi shi, tana tafiya kamar bata da jini a jiki, ta wuce kirjinta na bugawa. Maza biyu da ta fi so a duniya su ne abun ke faruwa da su. Daga mahaifinta sai mijinta, ita ne abun da ke tsakanin mijinta da mahaifinta ba wa za ta zaɓa? Mahaifinta da ya kawo ta duniya ya mata komai da komai na gata, ko mijinta da ya bata so ya maida ta mace ta san darajar kanta, ta san wace ce ita, shi za ta zaɓa. A hankali ta tura kofan ta shiga tare da maida kofan ta rufe. Za ta juyo ta ga Mahir tsaye a gabanta. Juyar da kanta ta yi za ta sauke, da sauri Mahir ɗin ya kai hannuwan shi ya kama haɓanta, murya can ƙasa ya ce, "Fatima." Lumshe idanuwanta Yasmin ɗin ta yi, wasu hawaye masu bala'in zafi suka zubo mata. Tausayin Mahir da yake take ji kamar me bata da ƙarfi ko courage na kallon shi. A wani kalan hankali ta saka hannuwanta ta sauke hannuwan shi da ke kan haɓarta, ta juya mai baya da sauri tana wani kalan kuka sosai mara sauti. She is just too heartbroken. Da wani kalan sauri Mahir ya rungumo ta ta baya sosai ya ɗaura hannuwan shi akan kirjinta, tana iya jiyo yadda ƙirjin shi ke bugawa kamar zai fashe. Cikin wani kalan muryan da ta yi sanyi sosai Mahir ya ce, "Fushi kike da ni, Fatima? Please ki yi haƙuri, ki daina faɗin haka. Kada ki ce a raba mu, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Please baby, ki gaya ma alƙali ba kya son a raba mu, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ba na gaya miki I have plans ba, ba za a kashe ni a prison ba. Zan fito, za mu ci gaba da rayuwarmu, kin ji? Fatima na. Wani kalan kuka Yasmin ta yi tana tuna all kalaman baba. Butulun yarinya, kin zaɓi wani sama da mahaifinki. Wannan kalaman sun fi sosa mata zuciya. Mai ba ma iyayenmu kunya, wacce ba za ta ma iyayenta biyayya da sadaukarwa ba. Ki manta da ni a matsayin mahaifinki, ke ba ɗiyata ba ce. Ki manta da mu duka, ki je ki rungumi mijinki. Na yafe miki. Na yafe ki, mun yafe ki. Wani kalan fuzar da iska Yasmin ta yi, ta dunkule hannayenta hankali tana tara duka ƙarfinta da ya rage mata a jiki, sannan ta ɗaga hannuwa a hankali ta kai kan fuskanta ta share hawayenta tas, kafin a hankali ta sauke hannayenta akan hannuwanta da ta sauke su daga kan ƙirjinta gently. Mahir shi ma ya saki hannuwan. Ta duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya zo ƙarshe. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.